To fa za mu iya cewa kallo ne ya koma sama, domin kuwa shahararren mawaƙin nan wato Ado Gwanja ne ya ga ta kansa biyo bayan tsatstsauran hukuncin da kotu ta shimfiɗa a kan mawaƙin. To ko me ya yi zafi? In ba ku manta ba dai tun a shekarun baya, ko kuma mu ce muku shekarar da ta gabata, kotu ta ja hankalin shahararren mawaƙin sakamakon shigar da shi ƙara da malaman Kano suka yi a kan waƙoƙin da yake yi na batsa, ko kuma mu ce waɗanda ba su kamata ba. A cewarsu wannan waƙoƙin da shahararren mawaƙin yake yi za su gurɓata tarbiyyar yara ne. To sai ga shi ana tunanin abin ya wuce bayan tsayin lokaci. Sai ga shi a yanzu an yanka ta tashi, domin kuwa a yau-yau ɗin nan ne aka fitar da wata sabuwar sanarwa ta ana neman shahararren mawaƙin ruwa a jallo, kamar yacca kotun ta fitar da sanarwa biyo bayan sake shigar da ƙararsa da dattawan Kano suka yi da masu ruwa da tsaki. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken bayanin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Tun biyo bayan fitar da sanarwar kotun addinin Musulunci da ta yi da ke zamanta a Kano, wannan batu ya ja hankalin mutane, domin kuwa babu abin da yake trending a shafukan sada zumunta kamar wannan al'amari na kama shahararren mawaƙin wato Ado Gwanja da kuma dakatar da shi da dukkanin yin wata waƙa. Kamar yacca sanarwar ta fita kamar haka. Cikakken dalilin da ya sa kotun addinin Musulunci ta kama Ado Gwanja da kuma haramta masa dukkanin wata waƙa shine: Babbar Kotun Jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin Aisha Muhammad mai shari'a ta ba da umarnin a kamo mata Ado Isa Gwanja a duk inda yake. Babbar gidan jaridar sun rawaito kamar yacca kotun ta umarta na shahararren mawaƙin ba zai kuma yin wata waƙa ba har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Idan za ku iya tunawa, ko a shekarar da ta gabata shahararren mawaƙin biyo bayan sakin wata waƙarsa mai suna War, zauren malaman jihar Kano da dattawa da masu ruwa da tsaki sun shigar da shahararren mawaƙin ƙara, domin kuwa suna iƙirarin cewar wannan waƙa da ya yi akwai ɓatanci a cikinta da kalaman batsa waɗanda ba su kamata ba, waɗanda kai tsaye za su bayar da gagarumar gudunmawa wurin lalata tarbiyyar yara. A wancan lokacin, in ba ku manta ba, da aka shigar da shahararren mawaƙin ƙara, yayin da kotu ta umarci a kamo shahararren mawaƙin a shekarar da ta gabata, sai ya garzaya ya babbar kotun addinin Musulunci mai lamba 5 ya karɓo takardar da za ta hana dukkanin wata hukuma ta kama shi. To biyo bayan wannan dambarwar da aka yi a shekarar da ta gabata, sai ga shi a wannan sabuwar shekarar da muke ciki wannan ballin ya kuma tashi. Domin kuwa a wannan karan Ado Gwanjan ya shiga hannu dumu-dumu domin amsa tambayoyi. Kamar yadda muka ambata muku a farkon wannan maudu'in. A zamanta na yau, babbar kotun shari'ar addinin Musulunci mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin Aisha Muhammad ta bayar da umarnin a kamo shahararren mawaƙin wato Ado Isa Gwanja a gurfanar da shi a gabanta. Kuma bugu da ƙari ta haramta masa dukkanin wata waƙa wacce ta shafi gidan biki da ma kowace irin waƙa har sai an gama bincike-bincike a kan shahararren mawaƙin a kan zargin da malaman Kano suke yi masa na gurɓata tarbiyyar al'umma. Haka zalika kotun ta ƙara da cewa ta haramta wa shahararren mawaƙin zuwa gidan biki ko kuma amsa wata gayyatar da aka yi masa har sai kotun addinin Musulunci ta gama bincike-bincike a kansa, kuma ta haramta wa dukkanin wani ko wata hawa waƙar shahararren mawaƙin har sai an kammala binciken da ake yi masa. Kuma kotun ta ƙara da cewa dukkanin wanda ya sake ya hau waƙar shahararren mawaƙin ya karya doka, kuma kotu za ta kamo shi ta yi tsatstsauran hukunci a kansa domin ya zama izina a kan 'yan baya. To amma meye ra'ayinku dangane da wannan kamu da aka yi wa shahararren mawaƙin wato Ado Isa Gwanja da kuma irin zarge-zargen da malaman Kano da dattawa suke yi wa shahararren mawaƙin na yin waƙoƙin batsa da kuma gurɓata tarbiyyar yara da al'umma? Kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section domin ji daga gare ku. Domin kuwa a halin yanzu babu labarin da ya kasance yana trending kamar labarin Kama shahararren mawaƙin a lokacin da bai yi zato ba kuma bai yi tsammani ba.